Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Muna addu'a Allah ya gafartawa Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Kamar yadda za a iya gani, tawaga ce ta shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna namu da muke da su a nan Afirka ta Yamma, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, tare da wasu daga cikin manya-manyan jigajigan shugabannin jam'iyyar, suka rufa wa shugaba baya domin zuwa wannan babban gida domin gabatar da ta'aziyya ta wannan babban rashi da aka yi, wanda rashi ne da ya shafi al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya, ba a Najeriya ko Afirka ba. A cikin tawagar shugaba da suka zo da shi akwai babban masoyin marigayin kuma amini da aka daɗe shekara da shekaru ana mu'amala ta mutunci da arziki, kuma trustee na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ko babban daraktan da'awa na ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, muna tare da shi a wannan wuri. Sannan muna tare da mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, babban shehun malami, limamin Juma'a, kuma lauya masanin dokokin ƙasa, Barista Ibrahim Sabiu Jibiya, muna tare da shi a wannan wuri. Sannan a cikin wannan tawaga akwai sakatare mai lura da harkokin ilimi na ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya, wato daraktar na ilimi na ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya, wato kuma ɗan gida a nan, ɗaya daga cikin 'ya'ya masu albarka da Allah ya azurta mu da su a cikin wannan jiha, Sheikh Ibrahim Rijiyar Lemo, Professor, muna tare da shi a wannan wuri. Da shiga sallah ta azhar. Ga babban darakta na agaji na ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya, Injiniya Mustapha Imam City, shi ma ɗaya daga cikin manyan-manyan masoya na marigayin, Allah ya gafarta masa, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Muna tare da wato Saifuddin Sheikh Yakubu Musa, shi ma ɗaya daga cikin matasa masu albarka du'at a cikin wannan ƙasa. Ba za mu samu daman gabatar da dukkan tawaga ba, zan takaita haka domin na gabatar da shi shugaba domin ya gabatar da jawabinsa. Sannan shugabannin ƙungiyar Izala na jihar Kano, shugaban yana ƙasa mai tsarki bai samu dawowa ba, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, saboda nauyi da ke kansa na jagorancin hukumar alhazai ta ƙasa. Amma duk da haka ya samu daman da shi aka yi jana'iza da duk abin da aka yi a can ƙasa mai tsarki. To amma duk da haka mataimakansa duka muna tare da su a wannan wuri, tun daga shi shugaban majalisar malamai na jiha, sakataren ƙungiya na jiha da dukkan sauran mukarraban ƙungiyar a mataki na jiha da daraktan agaji na jiha da sauransu, duka muna tare da su a wannan wuri. Da wannan zan miƙa bututun magana ga shi shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, domin ya gabatar da jawabin da yake tafe da shi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ƙara addu'a a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya. Muna miƙa ta'aziyar mu zuwa ga iyalai da 'yan uwa da al'ummar wannan jiha da ƙasa baki ɗaya da ma duniyar musulmi baki ɗaya, saboda wannan babban rashi da muka yi na uba, jagora, abin koyi, Alhaji Aminu Ɗantata. Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara irin abin da Allah ya ƙaddara mishi zuwa lokacin da ya ɗiba mishi, a wannan lokacin Allah ya karɓe shi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. Allah ya fi mu sanin hikimar karɓansa a wannan lokaci. Yayin da muke da bukatarsa, muke ƙaunarsa, mun san irin taimakonsa, Mun san irin gudumawarsa da yake wa addini. Babu mutumin da yana tsufa yana girma ana ƙara ƙaunarsa kamar mutane biyu. Malami na addini yana karantarwa, yana tsufa ana ƙara ƙaunarsa. Mai dukiya yana tsufa yana taimakon addini, ana ƙara ƙaunarsa. Saboda haka duk lokacin da Allah ya baka dama ka taimaki addini, baka san lokacin da daman zai ainihin wato kubuce ba. Allah ya ba Alhaji Aminu Ɗantata dama ya taimaki addini. Allah ya tsawaita rayuwarsa har ya kai lokacin da yake tunanin cewa babu waɗanda suka rage a bayan ƙasa, abokanai da aminai, shi me yake yi? In mun zo sai mu ƙara ƙarfafa shi mu ce manzon Allah ya ce mafi alkhairin ku shine wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa kuma ya bar shi na aikin alkhairi. Ina tunawa saduwa ta da shi na ƙarshe a gidansa a Abuja domin zuwa gaishe shi saboda abin da ya same shi na rashin lafiya. Na shiga har ɗaki na same shi, bayan mun gaisa ya riƙe hannuna ya ce, "Sheikh, Allah ya haɗa mu aljanna." Na ce, "Amin baba, Allah ya baka lafiya." Ya ce, "Allah ya haɗa mu aljanna." So uku ina ce, "Amin baba, Allah maɗaukakin sarki ya baka lafiya." Saboda haka bai iya wani kalma ba banda wannan. Muka yi mishi addu'a muka fita, kuma haɗuwar kenan ta ƙarshe. Ina addu'a Allah ya haɗa mu aljannan baki ɗaya. Mun san irin gudumawa da ya bayar da ni da Sheikh Yakubu Musa da Sakatare Janar Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Shine mutum na farko da muna zuwa gidansa Abuja muna zama mu ba shi labarin jami'a da muke ginawa na musulunci a Hadeja. Ba mu tashi ba sai dai ba mu naira miliyan 500. Ya ce, "Ga wannan gudumawa ta, kuma ku je ku ci gaba da yi, zan ga ina kuka tsaya." Ba mu san wani daga cikin 'yan uwa mawadata da Allah maɗaukakin sarki ya sanya mishi ƙaunar maluman addinin musulunci irinsa ba. Duk inda yake yana cikin hidima na addini, duk inda ka same shi, kamar yadda muka ji kiran sallah yanzu, da yana raye kiran sallan harami zaka ji a nan, kuma zaka same shi talabijin da ke kallo dawafi da ake yi. Saboda haka ko a nan gida ka same shi haka, ko a Makka muka same shi haka, ko a Madina haka muka same shi. Saboda haka muna addu'a Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kanshi da rahama. Ba za mu ce komai ba, muna fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi bakuncinsa. Kuma wasiyar da yayi shine nuna alamar ƙaunarsa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cewa fatan da yake ku taya da addu'a tun yana raye. Mun je mu mishi ta'aziyya na rashin mahaifiyarku a Madina. Bayan nan ya ce, "Shugaba Sheikh, ku min addu'a ni ma Allah ya sa in kwanta nan." Saboda haka Allah ya karɓi wato wasiyarsa daga inda ya karɓi rayuwarsa ya cika mishi, aka ɗauko shi aka kawo shi yana makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban alama ne na nuna ƙauna ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Alhaji Taju, sai mu taya ka murna, mu taya ku murna irin yadda Allah ya raba ku lafiya tare da shi. Duk lokacin da aka sadu, kalmominsa na alkhairi ne akan ƴaƴansa da ainihin wato al'ummarsa baki ɗaya. Muna fatan Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi kurakuransa. Ku kuma muna addu'a Allah ya ƙara haɗa kanku, irin abin da ya bari na ainihin wato kyawawan ɗabi'u da kyawawan hali da taimakawa addini, Allah ya sa ku ɗaura daga inda ya tsaya. Allah maɗaukakin sarki yadda ya rufa wannan gida asiri yana raye, ya Allah muna roƙonka ka rufa wa wannan gida asiri bayan ma baya raye. Irin yadda Allah ya haɗa mishi kan iyalansa yana raye, Allah ya haɗa mishi kan iyalansa bayan ma baya raye. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa ya huta. Za mu roƙi Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ya yi mana addu'a. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka ya sanya tukuicin Jannatul Firdausi ga Alhaji Aminu Ɗantata. Allah, kamar yadda ya kyautata addininka, muna roƙonka ya Allah maɗaukaki ka kyautata gidajensa Aljannatul Firdaus. Ka haɗa kayan ainihin abin zuriyar shi baki ɗaya, ka kuma tabbatar da dukkan abubuwan da ya dasa na alkhairi Sakamakon lada yana kaiwa gare shi. Jama'a, mu karanta Fatiha tare da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don mu yi tawassuli da shi, mu ƙara addu'a bisa mu ƙara ainihin abin nan addu'a kamar yadda ake ta yi a duk faɗin ainihin abin nan ƙasar nan tamu da duk inda musulmai suke a Afirka, waɗanda suke da labarin aikin alherin Alhaji Aminu. Ya Allah, muna roƙonka don girman zatinka ka gafarta mishi. Allah ka yi mishi rahama. Allah ka sanya ya huta. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, kada ka sa mu ga abin baƙin ciki akan zuriyar shi baki ɗaya da ya bari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك يا الله، يا من بيده ملكوت كل شيء، يا أرحم الراحمين، اللهم اغفر لألهج أمين دانتاتا. اللهم اغفر له يا رب العالمين. اللهم ارحمه رحمة واسعة. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه يا رب العالمين. اللهم أكرم نزله. اللهم وسع مدخله. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا الله أن تجعل جنة الفردوس مثواه يا من بيده ملكوت كل شيء يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا جميعا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا يا من بيده ملكوت كل شيء يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما نعلم وما لم نعلم وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك أن تعز الإسلام والمسلمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم عليك بهم يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم فرق جمعهم. اللهم شتت شملهم يا حي يا قيوم يا رب العالمين. نسألك يا الله أن تعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وانصرهم في كل مكان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا، واغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya gafarta mishi, Allah shi yafe mishi, Allah shi yafe mishi, Allah shi yafe mishi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.